Kuna waje kuna jira.
Ai muna tsayuwar jiran ka ne. Ina Sayar take?
Sayar?
Sayar ta ce ka kira ta zuwa ofishin 'yan sanda.
'Yan sanda biyu ne suka zo nan gurin. Suka tafi da ita a wata motar jeep.
Sayar, kina ina ne?
Ga 'yan daba suna ta bina.
Kina wace anguwa?
A ƙarshen titin Neru.
Na gane. Akwai wani masallaci daga hagunki.
Na riga na wuce shi.
To za ki iske wani gidan madara. Ki maza ki shiga ki ɓuya a ciki.
To shikenan.
Eh, kina ina ne? Su suna ina ne?
Sun wuce.
Za su dawo saboda hanyar ba ta bullewa. Ki maza maza ki fito daga nan, sannan ki gudu ki zo kan babban titi. Kin ji? Ki sauri. Halo? Halo, Sayar, Sayar, me yake faruwa ne?
Kai, sauri mana kasara ta.
Mutane sun faɗi gaskiya. Ba wanda zai iya mata daren aurensa. Ina za ki je? Ya kamata ki zauna tare da mijin ki ji cewa ma kina kusa da shi.
Shekarunka sun fara nauyi. Ko baka sani ba ne?
Sayar kenan. Soyayya ba ruwanta da shekaru, saboda haka zauna.
Haka ne?
Me ya faru? Ina ta baki sai ki fara vibration. Da mamaki. Me yake faruwa ne?
Ba da gani ba ne. Wayarka ce ake kira.
Hello.
Yalla bai, Javed ne yake magana. Akwai labari mara daɗi. Yanzu da muka samu sako cewar wani ya dasa bom a wurin hawa mota. Yanzu me abin yi?
Na gane. Ku kira sashen ƙwararru a bom. Kada a bari mutane su ƙarasa gurin. Ni ma ina hanya.
To, kana ji na ko wannan bom ɗin ba a wannan tashar take ba, tana tashar jirgin ƙasa ne, domin can ya fi mutane da yawa.
Kai waye? Hello, DCP Rudra ke magana.
Yallaɓai, yallaɓai, akwai bom a babban asibiti.
Wace ke magana?
Kamla ce ta kasuwa. Yallaɓai, wani mutum ne ya zo ya ce in kira ka a waya saboda wai akwai bom a nan.
Eh, to ina bom ɗin yake? Hello?
Baka samu bom ɗin a Vishnu Cinema ba ko? To amma fa akwai bom a ƙarƙashin gunkin nan na daura da gidan mai. Kai kai, Rudra!
Duk yayi zuba sai nemo abin da babu yake. Wai shi na neman bam. To yanzu ya zaka yi? Bam ko? To gashi ta bayan ka. Kamar dai yadda na maka alƙawari yana ƙarƙashin wancan gunkin. Gashi nan Tiger Balm.
Inda safe kake ta guje-guje a gari, na san ƙafafuwanka sun gaji dan sintiri.
Ayya. To ga man Tiger sai ka ɗan shafa. Ba ka ji daɗi. Kafin na amsa wayarka. Yawa ka gama. Na san zaka ji tsoro idan ka ji muryar da zaka ji. Yawa kai kunnen ka.
Hello? Rudra, Kwamishina Trivedi ne wannan.
Yalla bai.
Daga karɓar takardar transfer sai ka haukace?
Me ya faru yalla bai?
Kawai ka ɗibi rundunar 'yan sanda da rundunar ƙwararru akan bom kana ta yawo da su a cikin gari, haka ake yi?
Yalla bai, jawabai na samu akan cewa akwai bom a gari. Me ya kamata na yi? Ai bai kamata na yi shiru na bar al'umma cikin haɗari ba.
Ka sa a gano daga inda aka yi kiran? Idan muka ce kowace kira za mu yi amfani da ita, to waye zai yi mana sauran ayyukanmu?
Yalla bai, wannan kiran da aka yi mana na gaske ne. Domin na samu bom ɗin.
Aina?
A motar ɗan majalisa Prasad.
Halo? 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 Ya katse layin. Dole ka girmama kafin a girmama ka. Kai kai, Rudra!
Kai, ku buɗe ni, ku buɗe ƙofar nan, ku buɗe mu ƙofa. Wayo, wayo Allah! Me haka kake yi? Baka da hankali ne? Wayo, wayo, ya taimake ni.
Kai Rudra, babu wanda mutuwa take kyalewa. Wata rana lokaci na ne, wata rana kuma zai zama naka.
Ga kwamishina na yallaɓai.
Ka san wani umarni ne na sa hannu a kai? Dan majalisa Prasad zai fita rangadi na siyasa. Saboda haka dole ne za ku ba su tsaro. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba ka shiryo runduna.
Yallaɓai, za a iya samun zanga-zanga. Kamata ya a soke izinin ma da aka ba su.
Kai ba kanka ka sani, wannan izinin daga can sama aka ba da shi. Umarni ne.
Yallaɓai, matsayin ka ɗaya da mai kai abinci ne? Ba abin da zai sai an umarce shi.
Me? Kai zo nan.
Yallaɓai.
Me ka buɗe baki ka gaya mun?
Yallaɓai.
Kafin wannan.
Mai kai abinci.
Ni mai kai abinci ne a gidana amma ba nan ba.
To yallaɓai.
Rudra, ni wannan shawara ta ce ba umarni ba. Sa'in sa da na gore abu ne mai haɗari. Ka yi ƙoƙari ka zama abokinsa.
Yallaɓai. Yawan shan alewa zai iya zama maka ciwon siga. Yawan shan giya, ciwon hanta. Amma abota da ni, makiya zai jawo ma.
Sannan magana da wannan zai iya jawo maka ciwon kai. Wannan shine abin da za ku yi kafin ku kashe su.
Dukanmu ya kamata mu yi amfani da abin da aka tsara. Saboda duk wannan munamunan da ake shiryawa don a kashe ni ne. Wata rana za ta iya zuwa kanka Javed, ta dawo kan wannan, ta dawo kan wancan ma, har wannan ma.
A hanyar wucewa za ku iso ga kantin sai da lemukan sanyi na Rajappa.
Daga wannan kanti za a kawo abubuwan sha na sanyi ga waɗannan 'yan jagaliya. Wannan ne makaminsu na farko.
Taku 10 daga nan za ku iso wani shagon kayan karafuna. Mai wannan shago sunansa Peter. Za ku sami isassun wuƙaƙe da adduna.
Kafin ƙarfen ya yi zafi za mu dake shi. Kada mu yi sake.
Ku sani ba zai iya harbi ba. Ba za a ba wa Rudra umarnin harbi ba gobe, saboda ubangidan nashi na tura shi hutu.
Ba na buƙatar wani izini daga gurin ubangidana, saboda na san ta yadda zan yi in yi aikin ƙwarai ta mummunar hanya.
Lokacin da ya fi dacewa shine lokacin da kuka wuce wannan gidan mai ɗin. Za mu kewaye Rudra da sauran mutanensa, kuma duka za mu kashe su a bainar jama'a. A wannan sa'in ba wanda zai iya dakatar da ku.
Idan akwai waɗanda za su iya bata mana tsarin mu a wannan abu, 'yan jarida ne, saboda haka ya kamata mu hana su ɗaukan hotuna a wannan guri. Kun fahimci bayanin? Eh. Javed.
Yalla bai.
Mutanen kasuwa suna tare da mu kuwa?
Kamar ya? Saboda a gobe za a yi baran-baran, za a yi ta ta ƙare.
Ɗan majalisa Prasad. Sai ka yi, sai ka yi. Ɗan majalisa Prasad. Sai ka yi, sai ka yi. Ɗan majalisa Prasad. Sai ka yi, sai ka yi. Ɗan majalisa Prasad. Sai ka yi, sai ka yi. Ɗan
Kun shirya? Kun ga mun wuce wannan masallacin. Ku karɓo makaman.
Sai ka yi. Dan majalisa Prasad. Sai ka yi. Dan majalisa
Minti ɗaya, minti ɗaya. Rudra, ya zaka canza mana hanya? Bayan nan ne hanyar mu. Hanya a rufe ta aiki ake yi.
Jiyan nan fa ba tone wannan hanyar ba.
Yau kuma an tone, mu bi ta nan.
Ina wannan ba zai yi ba, wannan murɗa da ake mana a nan.
Zalunci! Ba ma yi, ba ma yi.
Zaluncin 'yan sanda!
Ba ma yi, ba ma yi.
Zaluncin 'yan sanda!
Ba ma yi.
Zaluncin 'yan sanda!
Faɗan bana ganin za mu samu wasu makamai a nan gurin fa. Kai ka kira mutanenmu.
Ka gaya musu su zo su haɗe da mu, amma mu fara wuce gidan man tukunna, sannan sai su shigo su haɗe da mu. Kai, yi sauri ka kira shi. Zaluncin 'yan sanda! Zaluncin 'yan sanda!
Rudra, yau ne ranar mutuwarka.
Zaluncin 'yan sanda! Zaluncin 'yan sanda! Eh, labai, ga mu nan kusa da gidan mai. To shikenan labai, kaman flashin kawai.
Shin kowa ya shirya? Ga sanan suna zuwa.
Mu amsa musu!
Ku je! Barkonan tsohuwa!
Tsinanne, ni ne wanda kai fyaɗe wa kanwarsa. Kai, ka san me abin da kai kuwa?
Ku kama su! Bindiga ta ce wannan da alburusanta. Ta ya zan yi harbi bayan ba abin umarni ba? Me kake kallo aka yi labai? Ka sa yana kokonto akan manufarka.
Kai mun shiru. Aikin banza, wannan ba abin wasa ba ne. Mutane da yawa sun rasa rayukansu, har da dan majalisa kuma. Idan ba ku ne ko kai harbi ba, to wani ne ya harbi?
Yallaɓai, to ni ta yaya zan yi sani waye ya harbi a wannan gurin? Hukumar bincike ta ƙasa tana kan al'amarin. Yallaɓai, sai da na gaya maka a soke wannan rangadi.
To shikenan, sake 'yan majalisar nan biyu.
An gama, amma ya kamata ka bar rubutaccen izini cewan ka ji ka gani a sake su.
Au da baibayi kake so ka yi min?
A yallaɓai, ni ce tanka nake so na yi. Muddin wani al'amari bai sanyi ba, waɗannan mutane a basu a rufe. Kada ka ɓata aikin ka, yallaɓai.
Me?
Ɓata aikin ka, yallaɓai.
To ka basu a rufe. Ka ga Rudra. Kada ka ja dagara da gori. Domin idan ka fasa gilashi, kai ne za ka yanke, ba gilashin ba.
Yallaɓai, wannan uniform ɗin da yake jikina daidai yake da rigar tare alburushi. Babu wanda zai taɓa ta, ya ci gaba da zama lafiya. Barka da zuwa, yallaɓai.
Me wani barka?
Sai baranmu da mutane yake yi, kai kuma kana wani barka? Kai ga harbe ni kawai.
Girma na gode, ka yi haƙuri. Bindiga ta ma da ko alburushi babu? Ai na ado ne kawai. Inda ya lokacin Devraj ne, to kowace bindiga da alburushi.
Nono, shin ka zo neman sulhu ne? Ina, rubuta tarihin ka na zo. Kai dan daba ne ba dan sanda ba. Kuma kai ba ruwa biyu ba ne, ganga ne mai baki biyu da kidan da kican. Wannan mutumin shi ya harbe min mutane na.
Kai, ai ba sai ka faɗa musu ba, tare da taimakon su na yi.
Akan me kuke goyon bayansa? Kuna ganin wani wai shi mai gaskiya ne iye?
Nunu, ka kashe mutane a kasuwa, ni kuma na kashe mutanenka akan titi. Kuma mutanen da na kashe, kai, Akwai a rubuce?
Yalla bai. Babu yalla bai. Ka ci bashi. Kuma sai ka biya wannan bashi da ka ci.
Sai mai kuma zaka ce, karen da Arjun ɗina za su dawo? Bace mun daga nan gurin, fice fice!
Mara mutunci, Nagori Subramaniam zaka nuna wa yatsa? Ka sauke yatsa ka kuma kada ka sake min magana haka.
Oho. Ta ƙare ma. Gaba ɗaya fadarka ta tashi daga aiki. Kaji, ɗaya, biyu, uku, huɗu, nan da kwana 4 wannan abin da kake gani sai ka tadde shi. Za ka dinga roƙo domin rayuwarka. Amma ka san me zan ce ma? Bace daga nan. Rabu da ni, bana da canji.
Kai kusan da kuke kuka kamo ni, ku sake ni, sai na gama da duka iyalinka.
To, mun ji.
Ka san ni waye kuwa? Ka sake ni mana, me haka?
Ka. Kai Rudra, mu ne satan mutane yake daga cikin ayyukanmu. Yaushe kuma ka fara wannan harkar?
In dai ku za ku iya, to mu ma me zai hana mu yi? Kalli wannan.
Dan Allah ku yi haƙuri, kada ku kashe mu.
Baba, dan Allah ka cece mu. Dan Allah baba.
Baba, idan baka taimake mu ba za su kashe mu. Dan Allah baba.
Iyalinka na tuna ranan nan. Shi yasa ban harbe ka ba. Idan kuma baka yi abin da na saka ba, to ba zan ƙyale maka iyalinka ba. To, me kake so in yi? Ka zamo shaida akan maganar kes na bom. Tunanin me kake yi? Ka daure ka yaƙin alheri guda. A ranar ɗaurin aurenka, mun shiga kasuwa domin ɗaukar fansa akan mutanen da ba sa goyon bayan mai girma na gori.
Ana kashe su ɗaya bayan ɗaya, ba za a kashe da yawa ba. Ni ne nake so a kashe da yawa? Ba ni wannan bomb ɗin na waya. Wayo, ku taimake ni, ku taimake ni, wayo Allah. Kai ma kana jin tsoro ko? To yanzu mai abin yi ne?
Mama na da babana.
Wayo, duk za su kashe mu, kowa zai mutu. Yanzu shi kenan babu wani wanda zai cece mu kenan.
Mala, akwai Rudra ai. Yau ne ɗaurin aurensa.
To kira shi kawai ko?
Eh eh.
Kai, to amma ni ai bai san ni ba. To kawai bari in baka wayar sai ku yi magana da shi.
To shikenan.
Sai sauri ka je wurin babanka, ka ji ko?
To.
Sai ka gaya masa cewa idan na wannan madannin, ka gane?
To zan fara
To shikenan. Koren madani zai danna. Mai launin riganka ɗin nan. Kore irin na riganka.
Baba! Baba!
Na'am yaro.
Gashi baba, kai sauri ka kira Rudra.
Halo?
Baba, kai sauri ka danna koren madanni.
Ina tare da Nagori a lokacin. Wannan kuma shi ya kawo bom ɗin. A hannun shi ne muka saya. Daga baya Nagori ya yi wayo wa yaro, ya sa shi ya kai wa baban shi ta da bom ɗin. Za ka iya gabatar da wannan bayanan naka a kotu? Eh, labai. Kai kuma ka amsa akan cewa kai ne ka kawo bom ɗin? Eh, labai. Na amsa. Mr. DCP, ka kamo Nagori Subramaniam a bisa aikata laifin ta'addanci.
To labai.
Ga takardar izini.
To labai.
Madam!
Banza kawai. Kai kai, kwamishina, ya aka yi? Ni fa wallahi ba zan ƙara zuwa kurkuku ba.
To aya gobe gobe za ka samu beli. Na kwana ɗaya ne kai kuwa.
Zan tura maka da abinci? Zan sa maka maganin sauro ta da sauro ba za su takura ma ba. Kai, ni fa ba zan so fan ƙara maimaita rayuwata ta baya ba. Idan ba za ka iya wani abu kai ba, kawai ka sanar da ni. Sai in san cewa zan tuntuɓi babban minista.
Ai ina ganin ba ma babban minista ba, har prime minister za ka iya tuntuɓa akan wannan maganar. Amma kafin nan ya kamata na tuntuɓi sabon minista na. Sabon minista, wato ministan iko, Rudra. Zan ƙoƙarta maka.
Ka ƙoƙarta, ka ƙoƙarta, ka ƙoƙarta, ka ƙoƙarta nake maka.
Rudra.
Yalla bai.
Kana ina?
Ina hanyar zuwa kama Nagori.
Ka fara zuwa ka same ni a ofishina tukunna. Wannan umarni ne.
Yalla bai, za ka sa hannu.
Waya a ciki?
Babban minista ne da gwamna, 'yan majalisa da kuma ciyamomi, duk wani babban mukami daga yanki. Yalla bai, biro na. Ka barin ya fito ka karɓa mana. DCP Rudra Aditya Devraj. Ka san ni waye? Ni ne wanda na ƙara maka girma kafin na turo ka wannan gari na Nagapura.
To, kamasho kake so?
Ba wasa nake yi ba. Ina mai baka umarni.
Me?
Kada ka yadda ka kama Nagori.
Me?
Wannan kes ɗin za a miƙa shi hannun wani jami'in ba kai ba.
Magana ta gaskiya yallaɓai, zamana a garin nan ya sa ni ma bana ji sosai.
Kai Rudra, idan fa har ka kuskura ka kama shi, hakan zai jawo mana matsaloli, kuma kai ma matsalolin za su fita kanka.
Ni na fi ƙarfi a ce ɗan siyasa ya gaya min matsala. Duk idan kun ga dama ku je ku tanɗe ƙarƙashin takalmin Nagori, amma ni kuma sai na sa shi ya lashe ƙasa.
Rudra, bai kamata ka gaya wa 'yan majalisa irin wannan magana ba.
To ta yaya kake so in mishi magana yallaɓai? Duk wani wanda yake goyon bayan mutum, mutumin da ake tuhuma da laifin ta'addanci, kowa ya shi a haka zan yi mishi magana, domin baya da kima.
To mun ji, muna goyon bayan Nagori. Kamar yadda muka yarda da cewa ba kan daidai muke ba, ɗan rashawa ne mu, kai ma kanka ba mai gaskiya ba ne. Za ka iya ƙirga miliyoyi nawa ka karɓa a hannun Nagori a matsayin cin hanci? Duk wani cin hanci da Nagori ya baka ya rubuta ya ajiye shi a cikin wannan fayil ɗin. Yawan kuɗaɗen da ya baka, sau nawa ya baka da kuma kwanan wata. Komi yana nan a ajiye. Har hotunan kama ya sa aka ɗauka da wayarsa. Ka gani, ga hujja nan.
Gaskiya mutanen shi sun iya ɗaukan hoto.
Yanzu za ka iya cewa baka karɓi miliyan 5.5 daga hannunsa ba?
A yallaɓai, abin da na karɓa 5,750,000. Gashi a nan, ka duba lissafi na ka duba nashi, yana ɗauke da risitocin gwamnati na duka kwanakin da na karɓi kuɗaɗe a gurinsa. Risit na farko ɗauke da sunan Nagori, domin kada wani mabaracin shi ma ya dawo mahaukaci irinsa nan gaba. An tura miliyan 2 ga hukumar kula da mabarata. Nagori ya ƙone gidaje da yawa. Miliyan 1 na gyaran gidaje zuwa ga waɗanda aka yi wa asara. Ya mayar da yara da yawa marayu. Saboda haka na raba miliyoyi zuwa gidajen marayu. Kuma ita ma kanta gwamnati ya cuce ta. Saboda haka na tura wasu kuɗaɗen zuwa gidauniyar babban minista ta agaji.
Yalla bai, da abin da ya faɗa haka takardu suka gwada duk daidai ne. Minti ɗaya. Miliyan 15 da ya karɓa fa na kes ɗin hatsari da aka yi. Wannan fa?
Me za ka ce?
Bisa doka mai laifi a cikin kes ɗin haɗari ana ɗaure shi na wata 3 ne. Baya ga haka kuma za a ci tararsa ta 50,000. To su kuma iyalan wanda ya mutu fa, ya za su yi da rayuwarsu? Wannan kuɗaɗe wa iyalan wanda aka kashe na bayar, za ku iya tambayar su. Ni fa ma'aikacin al'umma ne, al'umma kawai zan yi wa aiki. Ku sani.
To wai kai ɗan sanda ne ko kuma ɗan daba?
Ruwa biyu.
Me haka kake gaya mana Rudra? Kana jin cewa za ka yi wasa da doka ne?
Wata dokar? Mutumin da kullum ana canza masa gari, kuma kowane gari da dokarsa. A wannan gari zaka ji an hana shan giya, idan ka je wani gari kuma sai kaga doka ta bari a sha. Doka ta yarda da karuwanci a wani gari, kana shiga makwabtansu kuma sai kaga an hana karuwanci a garin. Kuma kowane addini ma dokarsa daban ce. Kuma kowane gari yana da irin nasa tsarin dokar. Saboda haka ni ina aiki ne bisa dokata, ba dokar ku ba.
Mu da kai ba ma da bambanci, abin da ya mana shi muke aikatawa.
Kuma kai ma yadda muke so mi da kai, haka za mu da kai.
Ka gane?
Wai barazana kake mun kome?
Muna gaya ma abin da zai iya faruwa ne kawai.
To idan muka kama Nagori ya za ku yi?
Lalle za mu kashe kai yanzu yanzun nan.
Dan Allah na gama luki na zai iya taɓa gashi na.
Gaba da rundunar 'yan sanda ce fa nan gurin. Umarnin mu za su bi.
Dole su ma ai mai girma shugaba.
Akwai wani kuma mai abin faɗa? Eh, bismillah, mai magana ya faɗi.
Ba wata magana da zami. Makaman mu su za su yi jawabi.
Yanzu hukuncinka yana tattara a gurinmu sai da muka ga dama muka yi da kai.
Da kyau. Ƙarshen wannan wasan naku na yau kenan. Iya abin da na ɗauka ya ishe ni.
Ɗauka kuma?
Ƙwarai. Duk wani abin da kuka faɗa a nan, na ɗauka a kyamarata da take cikin wani alƙalamin mai ƙarfin megapixel 4.5. Ai wannan kamar ni ne. Ruwa biyu yana rubuta jawabai kuma yana ɗaukan hoto. Yawwa, sautin ma ya ɗauku da kyau. Sun shirya za su kashe DCP a ofishin kwamishina. Abin mamaki.
Me haka? Shi ne za ku shigo min da makamai masu haɗarin tsiya? Don ma rashin mutunci har ofishin 'yan sanda za ku shigo min da makamai? Wannan wani irin wasa ne? Wannan ai shirme ne. Makamai kuma a cikin wannan ofishi duk da tsaro da aka saka? To kenan wannan yana gwada cewa wasu ma makiyanmu na waje za su iya shigowa kenan da makamai. Me amfani irin wannan? Ta yaya aka yi gwamnati ta baku wannan taurari na girmamawa haka? Ga kuma albashi mai gwabi. Kuna ta yasar gwamnati. Gaskiya kun ji kunya wallahi. Yanzu irin wannan Rudra, ka zauna mana dana. Mu san ta yadda za mu bullo al'amarin. Tattaunawa ya kamata mu yi.
Magana ta ƙare. Zan bar nan gurin na je na kama Nagori daga gidajen labarai har zuwa majalisa. Duk mai so ya kare masa mutuncinsa, to ya yi ƙoƙarin dakatar da ni. Ku sani.
Yalla bai, abin rubutu na.
Na gode.
Banzaye kun kasa yin komi, ka ba da waya minista da Gufati. Gashi. Da biyu. Alo, ai ministan ma fitsari a wandansa. Me? A ina nufin ya shiga ban ɗaki. Yalla bai, kada ka damu, kwana ɗaya ne kawai za ka yi a ciki. Gobe Rudra zai bar garin nan, sabon wanda za a kawo kuma sai yadda muka yi da shi. Kar ka damu. Kawai ka je ka yi kwana ɗaya da kawunka a Murshid Abad, ba wani abu ba ne. Kai kai kwamishina kwamishina. Kai haƙuri yalla bai. Ya fi ƙarfin mu abin.
Mai girma Nagori, 'yan sanda suna ta kai kawo a ƙofofin shiga da fita na gari. Mawuyaci ne samun hanyar fita.
Mun duba motoci da yawa yallaɓai. Sannan mun kama mutanen shi da yawa, amma mun kasa samun Nagori.
Ku binciki kowace mota.
To yallaɓai.
Ku datse kowace hanya. Ya aka yi sun yi magana?
Na yi masa masifaffen duka yallaɓai. Amma babu wanda ya ce wani abu. Ina ganin a duk cikinsu babu wanda ya san inda Nagori yake.
Har yanzu ba a ci nasarar kama Nagori ba. Kenan 'yan sanda sun faɗi ba su yi nasara ba?
Nasara ko faɗuwa yakan samu ne bayan an gudanar da wasa. Sai aka wayi gari Nagori ya zama dan gudun hijira. Sadudarsa ita ce nasarata.
Amma yallaɓai, me za mu buga?
Gaskiya.
An ba DCP Rudra takardar izinin kama Nagori, amma har yanzu rundunar 'yan sanda ta kasa kamo shi, yayin da har yanzu ba san inda yake ba. Hukumar 'yan sanda ta kasa samun nasarar kamo shi.
Sayar me haka kuma? Wannan majami'a ta yi nesa da gari ai.
Kwarai kuwa, Hakan yana ɗaya daga cikin martabar majami'a. Kowace addu'a an amsa min ita. Na yi addu'ar miji, an bar Rudra.
An riga an amsa miki addu'ar ki. Amma dai na wata kunna za a amsa min.
Ka ƙarfafa addu'arka. Za a amsa maka.
Sadaka. A taimake mu saboda Allah. Sadaka, sadaka jama'a.
Jama'a taimake ni da sadaka.
Sadaka.
Shin ban faɗa maka ba? Babu canji, ka rabu da ni nunu.
Ya aka yi gaga ne?
Kai, Rudra, mabarata sun ƙara yawa a nan wurin.
Sadaka jama'a, sadaka, saboda Allah.
Ai ina ta lura ne. Sai na fahimci ɗaya daga cikin mabaratan ya kasa zama daidai. To shine fa na tuna. Kana da basir ko nunu?
Tai!
Shin ban gaya maka ba cewa wata rana zan yi jifa da kai akan layi?
Kana kan titin ai. To amma kuma sai ya zamana a nan ne ni zan samu na birne ka. Domin ni tsauni ne.
Idan kai tsauni ne, ni kuma Hanuman ne. Ka san Hanuman a tafin hannun sai ke ɗaukan tsaunuka.
Ka gama da su tukunna.
Kai kuma ka fara da wannan.
Kai kai, ku ja baya, ku maza baya. Kowa ya watse. Mu je ma.
A'a, ba ka bari mana. Kai, ka bari, ya isa haka, ya isa na ce. Ka tsaya ka kama ni ka tafi da ni. Amma baka tuna da cewa ana nan za a kawo sabon DCP garin nan, kuma shi zai sake ni. Kuma daga nan, ina tabbatar maka ba zan ƙyale ka ba. Ba zan taɓa rabuwa da kai ba, ba zan ƙyale ka ba.
Nagori, na san cewa kana da ikon mulki, kuɗi, jigon siyasa, ni kuma ina da al'umma, kuma suna so na, kuma suna ƙauna ta fiye da kima. Shi yasa ba zan kama ka ba, sai dai in kashe ka a yanzu yanzun nan.
Kai, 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 kai.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkamu da kasancewa a sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau za mu kawo muku yadda za ka ɗauko bidiyo daga YouTube ka sauke shi zuwa cikin wayarka. Sunana Abu Sufyan Ali. Ɗan uwa, kar ka manta, idan wannan ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna mana subscribe, ka like, ka share. Ku biyo mu ga yadda za ta kaya. Yawwa, da farko kana buƙatar application ɗin Vidmate, ka sauke shi a wayarka. Idan baka da shi, za ka je ka shiga Chrome, sai ka yi download ɗin shi. Gashi, za ka zo Chrome. Application ɗin Vidmate a Play Store ba ka samun shi, sai dai a Chrome da sauran application masu zaman kansu, amma banda Play Store. Sai ka zo ka danna wurin searching, ka je Google, kana taɓa Google. Ba ma sai ka ce wannan ba, kana taɓa, kana sai ka danna Vidmate, yawwa, Vidmate Africa, sai kai searching. Kana yi wannan, za ka zo zai kawo ka inda za ka download ɗin Vidmate. Gashi kana gani kuma ina da ne dama, sai ka taɓa Chrome, sai ka danna nema. Misali, sai ka zo ka wurin download, sai ka taɓa download. Yanzu dai haka ya je yana download, ma'ana na Vidmate ɗin da kanshi. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi yanzu za mu je mu shiga YouTube ku ga yadda abin yake. Za ka shiga na farko, ka je zuwa YouTube ɗinka. Yawwa, ka shiga YouTube ɗinka. Gashi misali ka shigo YouTube. Yawwa, gashi misali, yawwa, kamar misali aka ɗauke shi Labari Na. Misali, Labari Na. Yawwa, gashi misali. Yawwa. Ko da shike bari mu ɗauki ƙanƙanin bidiyo ta yadda za ku gani zai sauke cikin ƙanƙanin lokaci. Bari mu ɗauki ko da, yawwa, mu samu misali ga short video, ƙanƙanin bidiyo. Gashi misali wannan. Za ka zo ka yi copy link ne, gashi inda wurin share ɗin nan, za ka danna wurin. Ya kamar da kuke gani gashi zai nuno maka, sai ka danna wurin copy link. Za ka yi copy, sai ka zo cikin hanyar tana da sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai ka zo Vidmate ɗinka. Yawwa, ka zo Vidmate. Gashi mun shigo Vidmate. Yawwa, kamar da kake gani haka, kana shigo Vidmate, idan bai gwado maka link nan take ba, kana iya taɓa nan. Ka taɓa wurin searching. Idan ka taɓa wurin searching, ka ga gashi kanshi ya gwado maka yadda za ka je ka yi download ɗin bidiyon naka cikin sauƙi ba tare da wani sai ka bi wani application mai talla mai wanda zai ɓata maka da time ba.
Yauwa, kamar haka kuna gani, gashi za mu dala da wurin download ɗin. Yauwa, kun ga bidiyon da muka gashi, kun ga ya zo. Gashi, sai ka zo wurin ƙasa, wurin da ake download, sai ka taɓa wurin download, ka duba bidiyon ka. Yauwa, gashi kun ga ya kawo ka Vidmate. Tamkar da ka san kana zuwa ka yi download ɗinka a Vidmate, tamkar haka ne zai baka na bidiyo da na music. Yauwa, na waƙa kenan. Kun ga nan wurin, wannan wurin bidiyo ne, gashi kamar haka. Yauwa, nan kuma na saman shi shine nan wurin waƙa. Kenan yadda kake so kamar ka ɗauki bidiyon ka, in kana son ka yi shi audio ne, to ga wurin da za ka taɓa nan, gashi. In kana son ka yi shi na bidiyo ne, gashi dai da kake so. Misali yanzu za mu taɓa wurin waƙa, misali mu ɗauke shi a ƙanƙani ta dai sai zuwa da wuri-wuri ko a nan ma haka, gashi kuna gani. Yauwa, yanzu ba ɓata lokaci zai shiga. Ya kama wani talla. To hallo dai ku duba in kuna son kamar da ku ɗauke shi wurin waƙa kamar gashi ta haka. Yauwa, daga yana yi. Yanzu bari mu ku duba ga bidiyon. Gashi. Yauwa, kun gani? Gashi kun ga ya zo. Yauwa, wannan shine, kun ga bidiyon. Kun ga ya shiga cikin sauƙi. Wannan shi. Kun gani? Kun gani ya zo cikin sauƙi. Wannan hanya ce mafi sauƙi da za ka ɗauko bidiyo daga YouTube zuwa cikin wayarka cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗan uwa, muna godiya. Kar ka manta da yin subscribe da like da share. Mun gode, sai mu haɗu a shiri na gaba.